Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabi, amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ci gaba da silsilar bayani da muke na difa'un anis sunna, ba da kariya ga sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wanda wannan shi na silsilar mu ta 16 daga cikin jeren giya na ita wannan silsila din ta difa'un anis sunna. Yanzu ga wadda za mu ɗauka bayani shi na sunna ta manzo Allah sallama wahayi ce. Bayan can abubuwan da sun ka gabata mun ji cewa Allah maɗaukin sarki ya farlanta, ya wajabta dole abin manzo Allah sallama, dole a yi wa manzo Allah sallama da'a, a yi mishi biyayya cikin komi da komi gaba ɗaya, babu kaidi a sake. Allah babu inda Allah maɗaukin sarki ya ƙayyade cewa sai cikin kaza banda kaza, da dai abubuwa da mun ka jiya iri-iri wanda sai a bibi darussan bayan insha Allah. Lalle Allah maɗaukin sarki ya turo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a bisa wani lokaci wanda yake na rashin manzanni, domin ya shiryar da mutane gaba ɗayansu, ya fitar da suwa daga cikin duhu zuwa ga haske. Sai Allah maɗaukin sarki ya sauka masa da wahayi guda biyu masu girma. Wahayoyin nan guda biyu masu girma shine Alkur'ani da sunna. Za mu ji insha Allah. Kenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an sauka mai da wahayi guda biyu, ba kamar yadda batattu yan kalakatu ke cewa ba wahayi guda na an kai wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya bi Alkur'ani ya fahimci Alkur'ani zai fahimci cewa wahayi guda biyu aka yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar da dawa manzo Allah ya rige da ya huta shi mu ya ce inni utitul qur'ana wa mithluhu ma'a, lalle ni an bani Alkur'ani da kwatankwacin irin Alkur'ani. To za mu ji daga cikin ayoyin Alkur'ani wanda suke bayyana cewa lalle sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wahayi ce kamar yadda Alkur'ani yake wahayi. In gaskiya kake so to dole ka bi, ka yi da'a. In dai da gaske Qur'ani kake bi, to ga abin da Alkur'ani ya bayyana. To Allah ya sauka masa da wahayi guda biyu, wanda wahayi na farko Allah madaukakin sarki ya siffanta shi da cewa innal ladhina kafaru bizikri lamma ja'ahum wa innahu lakitabun aziz la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Sannan Allah ya ce wa kadhalika awhayna ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitabu wala al-imanu ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم. To wanga wahayi na farko kenan. Allah madaukakin sarki ya ce lalle wayanda suke kafirai, wanda sun kafirce ma Alkur'ani, sun kafirce ma azzikir a lokacin da ya zo musu, Allah ya ce wa innahu lakitabun aziz, lalle shi Alkur'ani littafi na wanda yake mabuwayi mai girma da daraja. La ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfi, banna ba ta zo masa ta gabansa ko ta bayansa. Tanzilun min hakimin hamid, saukakke na daga Allah wanda yake mai hikima, wanda yake abin godiya. Sannan Allah ya ce wa kadhalika wahayna ilayka ruhan min amrina, kamar haka ne muka maka wahayi na wani ruhi daga al'amarinmu. Ma kunta tadri mal kitabu wala al imanu walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina. Baka san menene littafi ba, baka san menene imani ba, to amma mun sanya shi ya zama haske wanda muke shiryar da shiya wanda mun kaso daga cikin bayinmu. Wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, lalle kai kana shirye suwa zuwa ga hanya wadda take madaidaiciya, hanya wadda take miƙaƙƙiya. To yanzu wanga kaso na farko kenan na wahayi. Kaso na biyu shine as-sunnatu nabawiyya ash-sharifa, sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama mai daraja, wallati hiya al-bayan li kitabillahi azza wa jalla, wadda take ita ce bayani na littafin Allah Al-Qur'ani. Wa hadha al-bayan asnaduhu rabbul izza ila nabiyhi sallallahu alaihi wasallam faqal, wanda wannan bayani Ubangiji mai izza da ɗaukaka ya danganta shi zuwa ga annabinsa sallallahu alaihi wasallam, ya ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzzila ilaihim wa la'allahum yatafakkarun. Mun sauka maka da azzikir. Azzikir anan ga ana nufin sunna.
Mun saukan maka da sunna litubayyana lin-nasi ma nuzzila ilaihim, domin ka saukan ma mutane abin da, domin ka bayyana mutane abin da an ka saukan musu. Me an ka saukan musu? Abinda an ka saukan musu na Alqur'ani. Wala allahum yatafakkarun, wala Allah su yi tunani. Azzikir a cikin Alqur'ani yana zakkuwa da ma'ana guda biyu. Ma'ana ta farko ita ce Alqur'ani, ma'ana ta biyu ita ce sunna. Can inna nahnu nazzalna dhikra na ana nufi Alqur'ani, wa anzalna ilayka dhikra nan ana nufin sunna. Kenan dukkaninsu Allah madaukakin sarki ya saukar da suwa, dukkaninsu wahayi na. To kun ga Allah ce wa anzalna ilayka dhikra, mun sauka maka da sunna, litubayyana lin-nasi ma nuzzila ilaihim, domin ka bayyana mutane abin da an ka sauka musu. Wanga kuma ba tafsirin muna ba, ba daga ra'ayin mu na ba, haka magabata sun ka fassara wannan kalma ta azzikir. Saboda mun sauka maka da sunna domin ka bayyana mutane abin da an ka sauka musu na Alkur'ani, wala allahum yatafakkarun. To kun ga ashe me yake nunawa? Wannan yana nuna sunna ta manzo Allah sallama wahayi ce wadda take bayani ce ta Alkur'ani, na Alkur'ani wadda Allah ya saukar da ita. Wannan fili yake karara. Wa qala ta'ala, Allah madaukin sarki ya ce وما أنزلنا عليك الكتاب إلا لتبين لهم الذي اختلفوا فيه وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. Ba mu saukan maka da littafi ba illa litubayyana lahum alladhi ikhtalafu fihi, face sai dan ka bayyana musu abin da sun kai saɓani a cikinsa, wa huda wa rahmatan liqaumin yu'minun, da shari'a da rahama amma ga mutane waɗanda suke muminai. To kun ga wannan me yake nunawa? Allah madaukakin sarki ya sauka wa manzo Allah sassan Alkur'ani na domin manzo Allah shi bayyana mutane shi Alkur'ani ne. Sannan wannan bayani Allah madaukakin sarki ya bayyana cewa shi wannan bayani daga Allah yake. A ina Allah bayyana mana hakan ga? Shi na fa idza qara'nahu fattabi' qur'ana, idan ya karanta maka shi, ma'ana mala'ika Jibril, duk da yadda siga take fa idza qara'na, idan mun karanta maka shi, ta ma'ana nufin mala'ika Jibril, kamar yadda magabata sun ka fassara ayat din. Fattabi qur'ana, to ka bi karatunsa, mana ka bi karatun shi mala'ika Jibril a lokacin da ya saukan maka da wahayi yana karanta maka kenan, kai shiru ka saurare shi kenan. Sai Allah ya ce thumma inna alaina bayana, sa'annan lalle tabbas hakika bayanin mu a bayani ba bayaninsa akan mu yake. Mana Allah shi zai maka bayanin abin da ya kunsa. Bin Abbas ya fassara bayanin halal ɗinsa da haram ɗinsa. A wata ruwaya ya fassara da cewa thumma inna alaina bayana, ma'ana tibyanahu, bayanin shi dalla dalla. To Allah madaukin sarki ya wakilta shi na gare ka kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To yan uwa, a daidai nan ga kenan wannan me yake nuna mana? Allah ya sauko manzo Allah sallallahu alaihi Alqur'ani, to sannan Allah ya sauko manzo Allah sallallahu da sunna wadda ita ce bayani, ita ce wato mai bayyanawa ga shi Alqur'anin ne. To sai ya zama na kenan wanga abubuwa guda biyu wahayi na Qur'ani, wahayi na sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wahayi ce. Sana abubuwan da za su biyo baya za mu ɗauko ayoyi wanda za ku tabbatar da wannan magana ne. Kun ga dai nan ga gashi fili yake karara. To sa'an nan kuma Allah madaukakin sarki ya siffanta wannan bayani din da cewa wahayi na, bayan ya bayyana cewa abin daga gare shi yake, shi ya saukar da shi. Sai ya ce wama yantiqu anil hawa, manzo Allah sallama ba shi furuci game da san zuciya. In huwa illa wahyi yuha, duk abin da ya faɗi da abin da ya bayani to ba komai ba ne face wahayi. Kenan bayan da za shi da Alkur'ani minana wahayi na. Saboda duk wanda yake musulmi na ba shi kwankwanto ko shakka game da cewa riko da Alkur'ani, riko da sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine musulunci. Ba yadda zaka yi ka raba su da juna. Kun ga iya wayan ga ayoyi da mun karanta zaka tabbatar da alaƙa wadda take tsakanin Qur'ani da sunna, wadda ba yadda zaka ka raba su. Ta hanyar nan na ta hanyar su guda biyu ɗin nan addini ya tsayu. Kana raba addini da ɗaya, to.
Shikenan, sai dai wani abu daban, amma ba addini ba. Kana cewa ba kai ba sunna, to shikenan dada, sai dai wani addini daban. Kana cewa ba kai ba Qur'ani, to shikenan, sai dai wani addini daban. Saboda abubuwa na guda biyu, abubuwa na guda biyu, kamar jini na da tsoka, ba da za a karɓa jini da tsoka, to haka ba da za a karɓa sunna da Alkur'ani, saboda abubuwa na guda biyu. Sabanin yadda batattu yan Kalakato sun ka hito, sun ka tsiro a ƙarshe ƙarshen zamani, suna sa mutane kwankwanto da shakka game da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda wannan aikin nasu mugun al'amari na sunna suka yi su lalata addini, su turzata addini, wanda abin da suke a kai shine abin da 'yan Shi'a, mulhidai, masu bautar cross, Yahudawa da masu cewa babu addini, da ilmaniyin da baha'iyyin da 'yan ƙadiyaniya, abin da suke akai kenan. Mustashriqun, duk abin da suke akai kenan. To yadda abin da 'yan Kalakato suke akai kenan fa. Ba wasu daga cikin magabata wanda zaka samu suna da irin wannan aƙida, wanda adda aƙida 'yan Kalakato, to suna wancan mustashriqun, wanda ka san su ruguza addini, duk komi da komi da gare su ke dokowa. Wanda ka ce babu addini, dama ba za ka zo musulmi kai tsaye kai su sa mai shakka da kwankwanto game da Qur'ani ba, dole sai ka biyo ta hanyar sunna. In ka biyo ta sunna, in ka gama da sunna, to shikenan, abu na mai sauƙi, shi ma Qur'ani ka za ka gama da shi. Wala haula wala quwwata illa billah. Allah ya tsare mana imanin mu. Insha Allah ku tarbe mu a darasi na gaba. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.